الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara al'amura yadda ya ga dama. Gashi cikin ikonsa da yardansa ya kaddarta mana sauke ɗaya daga cikin farillai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana na sallar mangariba. Gashi kuma cikin ikonsa ya kaddarta mu zauna domin mu tattauna wasu matsala daga cikin matsaloli na addininmu da kuma na rayuwarmu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu faɗa ya zama mun faɗi daidai. Kurakurai kuma Allah ya tsare mu da su, idan ko ya kaddarta mana su, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Ba wani abu zan faɗi mai yawa ba ko wani abun da ba a sani ba, illa kawai abun da aka sani ne zan nanata, abun da muka jiyo daga bakunan masu kudubobinmu, wato imamanmu kenan na Juma'a, da kuma malamanmu da suke karantar da mu yau da gobe. Cikin abubuwa da suke karantar da mu ne na tsinto wasu abubuwa daga cikinsu nake so in daɗa nanata mana, ba don ba mu taɓa jin abin da zan faɗa ba, illa kawai fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Zan tunatar da karina kuma in tunatar da waɗanda suke tare da ni, wala Allah za mu samu dacewa idan muka tunatu da tunatarwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Fatan mu Allah ya sa mu cikin waɗanda za su tuna Allah cikin abubuwan da ni zan faɗa da kuma waɗanda za su saurara insha Allah. Ba wani abu nake so in tunatar da mu ba, illa ina so in rarrashi zukatanmu ne bisa hali da muka samu a kanmu a ciki, musamman ainihin na 'yan kasuwanmu. Ina son mu rarrashi zuciyata kuma rarrashi zuciyarmu baki ɗaya, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin komawa zuwa ga Allah kawai shine maganin al'amari ainihin da muka samu kanmu ainihin a ciki. Abin da ya zaburar da ni ga zuwa ga wannan tunatarwa, wasu zantuka ne da wasu da yawa na ji suna faɗin cewa sun yi addu'a Allah bai karɓa ba. Ya billah, wannan ƙazamar magana ce, ba da dacewa ga duk wanda ya kasance musulmi mumini ya faɗi wannan addu'a, bai dace ba. Imma ka faɗi haka bisa kuskure ko rashin sani, akwai bukatan ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kam sami'u du'a ne, mai amsa addu'a ne, kuma ya ce ma wai za sa laka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. Saboda haka Allah kuma subhanahu wa ta'ala la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawari, tunda ya ce zai karɓi addu'ar mai addu'a idan ya roƙe shi. To kai da kai addu'an Allah ya karɓa, illa shi Allah yana aikata ma yuridu ne, abin da ya ga dama ne. Abin da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama shi yake aikatawa. Saboda haka kai dai ka fawwala al'amarinka zuwa ga Allah a duk lokacin da kai addu'a. Idan ka ga biyan buƙata, masha Allah. Idan ma baka ga biyan buƙata ba, to ka kaddarta a zuciyarka cewa Allah ainihin ya karɓa, kuma da sanu za ka ga biyan buƙata da ijaba cikin abin da ka roƙi. Wani al'amari ne, wala Allah akwai yiwuwar gwamnati ita ta san akwai maslaha na yin haka, akwai yiwuwar haka, domin duk lokacin da Allah ya baka shugabanci, Allah zai baka fikira da tunani, abin da za ka hango ba Allah iri na da makamanta na ba za su hango ba. Wataƙila akwai maslahar da suka hango na yin haka, wallahu ta'ala alam, su ne suka sani. To idan akwai maslahan, Muna fata Allah ya biyo da alkhairi, ya biyo mana da maslaha ne. Idan kuma babu maslahan a ciki, nufi aka yi a cutar da mu ko a zalunce mu ko makamancin haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya san abun da ke ɓoye a cikin zukata. Idan ma sun bayyanar da maslahan, amma kuma da sisan na can baya, to Allah shi alimul gaibi ne wa shahadati, yana sane da abun da yake fake da abun da yake ɓoye. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin ainihin dukkan mai wato sami'u du'a, ma'ana shi sami'un ne kuma basir, mai ji ne ainihi kuma mai gani. Shi ya jiyo tasbihin Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, yana cikin zulmatu salasa, cikin duhu uku, cikin duhun ruwa, cikin duhun dare, cikin duhun cikin kifi. Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya ji ainihin addu'ar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. To kaga idan an zauna an shirya cewa maslaha ce, Allah ya ji. Idan zauna an shirya wani abu ne kuma daban ba shi ba, subhanahu wata'ala ya ji. Kuma Allah shi Ubangiji subhanahu ta'ala yana gani mata tasara, abun da ya ɓuya ma ƙarƙashin turbaya can ƙasa, duk yana jin dai abun da aka faɗa. Saboda haka mu dai in an yi nufin maslaha gare mu, da masha Allah, Allah tabbatar mana da wannan maslaha din. Idan kuma an yi nufin gaira zalika, wani abun da ba wannan ba, abun da muke cewa kawai Allah subhanahu wata'ala ya isar mana. Wannan shine abun da za mu iya yi iya iyaka, kuma shine abun da ya kamata ni in yi, kai kai, dukanmu ainihin mu waye gari muna yin sa, Allah subhanahu wata'ala ya isar mana. In ka Hausa ne ka ce Allah ya isar mana, inda da Fulatanci ne ka ce Allahi, in kuma da Larabci ne Allahumma akfinahum bima shita, ya Allah ka isar mana da abun da Allah subhanahu wata'ala kai ka ga dama. Amma da ɗai kada ka yi tunanin cewa wai ka yi addu'a Allah bai karɓa ba. Wallahi addu'an ka karɓaɓɓe ne matuƙar ka yi shi da gaske. Ubangiji subhanahu wata'ala a shirye yake ya karɓi addu'ar duk wani mumini da mumina da duk wani mutumin kirki da ya fuskanci Allah, musamman ma wanda aka zalunce shi. Hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: ma min muslimin yad'u bida ma min muslimin yad'u bida'watin laysa fiha ismun wala qadiyatu rahimi illa adahu Allah biha ida salasin. Abi Sa'id al-Khudri ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani musulmi yad'u bi da'watin da zai roki Allah kuma da addu'a, laysa fiha ismun, a cikin addu'ar babu zunubi, ma'ana babu sabon Allah a ciki, halatta ko Allah ya bashi dama yayi sabon Allah ko makamancin wannan, to a cikin addu'arsa ainihin babu wannan. Kuma babu Allah tsinewa wane, tsinewa Zaidu, tsinewa Amru, a cikin addu'o'insa ainihin babu wannan. Sa'annan kuma babu qadiyatu rahimi, babu yanke zumunci a cikin addu'a, ko ya addu'a Allah ya raba shi da wansa ko kaninsa, ko ya addu'an Allah ya raba ainihin wan wani da kanin wani, ko kanwan wani da kanin wani, ko baffan wani da ɗansa, duk babu wannan a ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to duk wanda ya addu'a illa adahu Allahu biha ida talatin, sai Allah ya ba wannan mai addu'a ɗayan abubuwa guda uku. Ɗayan su ne imma an yu'ajjila lahu da'awata, ko Allah ya gaggauta masa addu'arsa, yanzu kai addu'ar kuma yanzu nan sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Kamar da Allah ya ga dama, yadda na sani, ni na sani gwargwado, kai ma watakila ka sani, in ma ban ce dukanmu ba, to mafi yawa dai daga cikin mu sun yi addu'an ya Allah ya sanya kada a yi abun da aka yi nan. To kuma na Allah subhanahu wata'ala bai kaddarta haka. Da Allah ya ga dama sai ya musanya kuma ba za a yin ba. To amma alqada'u wal qadar, hukuncin sai haka ba ta sai an yi. Saboda haka sai aka waye ga aka yi. Saboda haka ida salas, ɗaya gida cikin uku shine idan ka yi addu'ar sai a karɓa nan take. Allah na iya yin wannan. Kuma ko kai ka taɓa yin addu'a Allah ya biya maka bukatarka, ni ma haka, dukanmu mun taɓa yin addu'ar da Allah ya karɓa nan take. Ka taɓa yin wannan. Saboda haka ɗaya ne daga cikin abubuwa da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mutum zai samu da zaran an yi addu'a. Abu na biyu shine imma an yudakhira lahu fil akhirah, ko Allah ya ajiye masa addu'an sai gobe alkiyama.
Kenan ya roƙi wani abu, Allah ka yi mini kaza, Allah ka mini kaza, sai Allah ya ce ba yanzu za a maka ba, sai gobe alkiyama za ka je ka rishi wannan alkhairi ne. Sai Allah ya ajiye masa wannan alkhairi sai gobe alkiyama. Kenan kuma yanzu da kai addu'a Allah ya sa kar a yi rusa kaza da kaza na cikin kasuwa, sai Allah ya ce a'a, kaddaransa ta gabata, jaful qalam, alƙalami ya bushe shi an rusa. To wannan addu'ar naka an ajiye maka, wala Allah sai gobe alkiyama za a baka alkhairinsa. Abinda za a baka ran gobe alkiyama gara maka ma da ba a baka shi ba a duniya shi yafi. Domin a duniya idan ka rasa dubunka 10 ko dubunka 100, miliyan naka ɗaya, babu mamaki kafin shekara ɗaya Allah ya ninninka maka da abin da ka rasa. To amma a lahira fa, idan ka rasa lahira ba kuma inda za ka je ka nemo lahiran, tun da an riga ya an je. Saboda haka yana daga cikin addu'o'i hikima ta Ubangiji subhanahu wataala, in ka roƙe shi wani abun sai ya ce ba a nan za a baka ba, sai gobe ainihin alkiyama sai a baka. Wa imma ko kuma an yusrifa anhu min su'in, ko a juyar masa da wani mummuna, misluha misalinta, ko kuma akwai wata musiba ko bala'i da ta nufin za ka same shi, shikenan idan yayi addu'a Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, sai Allah ya kare masa wancan musiban ba za ta same shi ba, sai kuma Allah ya hana shi abin da yake roƙo. Kaga duka wannan alkhairi ne, alkhairi ne mai yawan gaske. A sai kenan duk lokacin da bawan Allah ko baiwar Allah ta daga hannu ta roƙi Ubangiji subhanahu wataala, to a lokacin Allah subhanahu wataala ya karɓa. Ka kaddarta Allah ya karɓa kawai. Ku roƙi Allah wa antum muqinuna bil ijaba, haka manzo Allah yake. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da karɓa. Saboda ka lokacin da kai addu'an kai yaƙinin Allah subhanahu wataala ya karɓa. Kawai abin da kake gira shine biyan buƙata, yau ne ko gobe ko anjima, kai dai kana sauraro ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin kai bawa ne kuma kai mai roƙo ne. Kaga sai lokacin da mai abun ya baka kafin ainihin kai kuma ka karɓa, kai ba fushi kenan, babu ranar cewa za ka bari. Malai ce ke cewa addu'a, ya ce ita addu'a dai matuƙar ta cika shuruɗuha, ainihin sharuɗanta, to ta kasance karɓaɓɓiya ce bi da salasati ɗuruƙin, da ɗayan abubuwan nan ainihin guda uku. Imma dai a gaggauta karɓan ɗin a cikin nan duniya, wai ma ajiye masa gobe alƙiyama, wai ma kuma a juya wata musiba ainihin daga barinsa. Wazalika bi hasabi ma warada fil hadisi annabawi as-sahih, da gwargwadon abin da ya zo daga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ya ce wa yanbaghi lil muslimi Allah ya ta'ajjala al ijabata wa an yusina zanna billah. Malai ya ce ya kamata ga kowane musulmi kada ya gaggauta Allah karɓa mini, Allah karɓa mini yanzu yanzu, Allah a'a, kar ka gaggauta. Allah shi yana aikata abin da ya ga dama ne a lokacin da ya ga dama. Kai ɗin nan kuma ka yadda kai cewa bawan Allah ne, kuma yadda Allah ya ga dama ainihin za ka rayu, ba yadda kai ka ga dama za ka rayu ba, a'a, yadda Allah yake ga damansa haka nan za ka rayu. Yanzu yadda ya ga dama haka kake rayuwa. Kwana 7 baka samu zuwa wajen sana'ar ka ba, a Allah haka ka ga dama in tafi da rayuwata, haka ga dama in rayu, na gode maka ainihin bisa wannan. Kana gode wa Allah bisa ni'imomin ainihin da ya maka, wannan ita kanta ainihin ni'ima ne. Imam Salihu, Allah saka masa da alheri, cikin kudubarsa na wannan juma'a ya karantar da mu cewa idan musiba ta samu mutum sai ya gode wa Allah wannan musibar da ta tsaya ainihin akan dukiyarsa. Idan ko musibar ta wuce dukiya ta taɓa iyalansa, ya gode wa Allah tunda musibar ba ta same shi ba. Idan musibar ta same shi to ya gode wa Allah tun ba ta da addininsa ba. Wannan musiba da ta same mu ba ta taɓa mana addini mu ba, matuƙar dai kana da tauhidi tare da bibiyan abubuwa da maluma suke karantawa kan komawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Bilhassali ma ina da kyakkyawan zaton cewa wannan musiba da ta samu ta daɗa kusantar da mu ne ma ga Allah ainihin subhanahu wataala, domin daɗa samun lokaci na yin istighfari da salati da ayyuka na alkhairi. Malai ce to idan addu'a dai ta cika waɗannan sharuɗa nata, to lallai addu'ar karɓaɓɓiya ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. To sai ya ce shuruɗu, to me sharuɗan addu'a din? Mun sani cewa sharaɗi, idan aka ce abu sharaɗi ne, to abu wanda ba zai yiwu ba fa sai da shi, abunda wasu abubuwa ba abu tabbas ba sai da sharaɗi. Kamar misali a ce za ka yi gini, in baka da filin gini zai yiwu?
Kaga gini ba zai yiwu ba. Saboda haka samun fili dai yin gini sharaɗi ne. Haka na ce misali mutum zai girki, mace za ta yi girki, ko sharaɗi ne ya zama akwai murhu, sharaɗi ne ya zama akwai tukunya, sharaɗi ne ya zama akwai ruwa, ko? Amma shinkafa da gari ba, kaga wannan wajibai ne. Za a iya sai an ɗora wannan sai a ce a je a samo gari, a samo shinkafa. Wannan misali kenan dangane da sharaɗi. Saboda haka abun da aka ce sharaɗi, to in babu shi fa, to wancan abun ma babu shi kenan. In babu fili babu gini. Malai ce to ita addu'a kanta tana da sharaɗi, tana da shurut, sharuɗa wanda ake bukatan kuma kowane musulmi ya san su kuma ya sifantu ainihin da su. Malai ke cewa sharuɗan addu'a tana ratayuwa, farko shine hudurul qalb, halartar zuciya, halartar da zuciya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da kake ɗaga hannu, ya Allah ka isar mini bisa zaluncin da aka yi min, to ka halarto da addu'ar, bakinka na faɗa, zuciyarka ma tana halarto da abun da ainihin kake faɗa din. Sannan kuma bayan tana halarto da abun da kake faɗa, kenan ba bakinka yana cewa Allah ya yi mini kaza, sannan zuciyarka tana tunanin wani abu koma bayan abun da bakinka take faɗa ba. Idan aka samu aka rasa wannan, to an rasa sharadi. To dole ne ya zama bakinka na cewa Allah ka isar mini, to zuciyar kuma na halaro isuwa yadda Allah subhanahu wataala zai isar maka. Sannan wal khushu'u, akwai kuma kankantar da kai a lokacin da kake kiran sunan Allah din, to ka ji girman Allah din a cikin zuciyarka, ka girmama Allah din matuƙar girmamawa, ka ji cewa kuma Allah ya isa ainihin akan abun da kake roƙonsa. Wannan sharadi ne fa na yin addu'a duka. Wal hazamu, sannan kuma yanke da ɗamara, kayi niyya yanke kenan kana roƙon Allah subhanahu wata'ala, ba kana roƙon wani Allah ba ne. Yanke alhazmu kenan. Akwai anniyatu, akwai kuma alhazmu, ko akwai niyya. Yanzu ina da niyyan zan tafi gida, amma na tashi na fara tafiyar ne? Ban tashi ba. Amma shi niyya, ka yi niyyan za ka tafi kuma ka tashi ka fara tafiya, to kaga kenan ka haɗa ainihin duka biyu. Amma ita niyya tana yiwa kafin ma ka fara aiki. To shi mai addu'a lokacin da ya fara addu'a, ya zama akwai yanki a cikin zuciyarsa cewa ɗamara ya ɗaura amara na roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wal yaqini bil ijaba, shikenan uwa uba kenan. Kana kuma kai yaqini Allah zai karɓa, kai yaqini. Saboda haka wannan addu'an da kai, wallahi kai yaqinin Allah ya karɓa, ba taraddudi, ba wani komi a cikin zuciyanka, take Allah subhanahu wataala kalla. Allah yana son kana roƙonsa, kana jin cewa zai baka. Allah ya ba arna ma roƙonsu yayin da suka roƙe shi. Allah ya amsa addu'ar shaiɗan, yana amsa addu'ar waɗanda suka yi masa shirka, bare kuma kai da kai imani da shi, kana sallah lokaci biyar, ka kadaita kadaituwansa, ka gaskanta gaska manzancin manzanninsa, manzonsa, ya saka ce Allah bai karɓi addu'anka ba? Allah ya karɓi addu'anka, sai dai lokaci, sai dai lokaci kawai. Saboda haka lokacin da kake addu'a yana daga cikin sharadi a samu yaqini. Bayan haka kuma a samu ilha'i fi du'a, nacewa, nacewa cikin addu'a. Kai da safe, kai da rana, kai da yamma, ka sake yi da daddare, da walaha ma ka yi, in kana tafiya akan kekenka ka yi, cikin motanka ka yi, a kasuwanka kana yi, ko ina ilha'i ka nace, a ga ka ɗaga hannunka kawai ka nace ga Allah, Allah ka isar mini, Allah ka isar mini, Allah ka nanata shi sau biyar, sau shida, sau 10, sau 100 ma in za ka iya. Ai ba wani kake roƙo ba zai ce maka ya gaji ko ya ce ba zai baka ba. Allah kake roƙo. Wallahi ko sau 100 kama ka nanata, kai ko sau 1000 in za ka samu lokaci ka nanata, ya Allah ka isar mini, Allahumma akfinihim bima shita, ko Allahumma akfinahum bima shita. To za a samu nacewa. Allah subhanahu wataala yana son naci, ba wanda yake son a roƙe shi fiye da Allah subhanahu wataala. Wallahi in ka ɗebe Allah, kowa kake roƙonsa zai gaji da kai, amma Allah shi yana son ainihin bawa wanda ya kasance ainihin mai yawan roƙonsa. Sannan kuma wa addu'a fi raha, Allah subhanahu wataala yana daga cikin sharuɗan karɓan addu'a ka dinga addu'a lokacin da kake cikin sauƙi, kake cikin yalwa da wadata. Yana daga cikin abubuwan da muka yi rauni a kai. Yanzu idan ka samu sana'a ta hanyar cin abincinka, kana samun gwargwadon abin da za ka ci, maimakon ka yi ta roƙon Allah, Allah ka dawamar mini da wannan sana'a tawa, shikenan kawai sai in manta. Yawa daga cikin mu sai mu manta.
Ni'iman da muke ciki ba ma gode wa Allah, mu roƙi Allah ya dawo mana da ni'iman da muke ciki. A muna hararo ni'ima ta gaba wanda ta fita. Ba laifi ba da ɗabi'a ta na baka hararo gaban, amma ni'imar da kake ciki yanzu, abincin da nake samu, ya Allah ka dawo min da wannan ni'ima din. Kaga cikin raka kenan, kana roƙon Allah sauƙi. Haka nan lafiyar da na wayi gari yau da shi, ya Allah ka dawo mini da lafiya din. Zaman lafiya da nake yi da iyalai na yau, ya Allah ka dawamar da shi. Ɗana da yake hanyar kirki yau, ya Allah ka dawamar da shi akan hanyar kirki. Da sauran abubuwa na ni'imomi da suka maka, muna yi? Lokacin da kake sauƙi kana roƙon Allah ya dawamar da sauƙin. To Allah subhanahu wata'ala yana so lokacin da kake cikin sauƙi kai ta roƙon Allah ya dawamar da sauƙi, shine raha. Sannan wa shidda, lokacin da ka shiga cikin tsanani, nan kam yawa ana komawa zuwa ga Allah. Nan kan duk lokacin da mutum ya shiga cikin tsanani yana koma ga Allah. To in ka shiga cikin tsanani ka koma ga Allah, to in ka samu sauƙin ma ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma za a buɗe addu'a bil hamdi wa sana'i, za a buɗe addu'a kuma da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin sharuɗa na kalban addu'a ka gode wa Allah, sannan kuma ka yi yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ka cika addu'arka kuma da ainihin gode wa Allah din da yabo ga Allah da kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kai zama ka yi addu'an ba da sabon Allah ba, ba da yanke zumunci ba. Mala ya ce fa iza lam tahaqqaq hadhihi shurut, idan waɗannan kenan dole ne mu yi ƙoƙari mu san waɗannan sharuɗa din, mu zanga halarto da su kuma yayin da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, musamman yayin da aka zalunce mu, aka cutar da mu, aka kai mu mana inda aka kai mu yanzu. Wadiyatu wa ta'awuzati, ya ce kaga addu'o'i da neman tsarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala bi manzilati silahi, yana matsayin makami ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce addu'a silahul mu'min, addu'a makamin mumini ne. Yanzu kai baka da mulki, kai baka da kuɗi, baka da wata girma daraja da za a maka komi, amma kana da Allah. Shine Ubangijin mai mulki, shine Ubangiji mai dukiya, shine Ubangijin mai iko. Duka sai ya ba da, sai ya bayar kafin a yi. To in ya hana kuma ba za a yi ba. Mai iko ba zai sai gagara iko a kanka, sai dai iko a kan wasu. Saboda haka addu'a silahul mumin. Ma'ana ya ce kaga ita addu'a da neman tsari duka bi manzilati silahi ne, da matsayi ne na makami. Wa salahu, shi kuma makami yana tare da ba kaifinsa ne kawai aiki ba, a'a, yana tare da mai aiki da shi. Yanzu da za a samu makami mai kaifi, amma shi mai sarrafa makamin bai iya sarrafa shi ba, ana zamanin za a samu nasara? Ba za a samu nasara ba. Amma da za a samu makami mai kaifi, sannan mai sarrafa makamin ya san yadda zai sarrafa, me kake tsammani? Za a samu dacewa. To amma dangane da abin da ya shafi addu'a ko abin da ya shafi makamin ma, lalle ne a samu makamin mai kaifi. Abu na biyu kuma a samu mai sarrafa makamin ma ya iya sarrafa makamin. Bayan nan kuma wa sa'adatu sa'adatan qawiyan, sai kuma a samu dacewa. Shi yasa ake neman dacewa. Ubangiji subhanahu wataala zaka roƙe shi, Allah samu dace, ka samu tawfiki gamo da katar ka dace. To idan aka dace da yin addu'a, aka dace da mai yin addu'a din ya san waɗannan shari'a, sannan akwai bukatan a dace, a samu dacewa da yin addu'a din lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ainihin yake karɓa. Sa'annan kuma wal mani'u, abinda zai hana karɓan addu'an shi kuma ya zamanto babu shi, domin akwai wasu sabuwa kuma da suke hana a karɓi addu'ar bawa. To ya zamanto lokacin kuma babu wannan addu'a, abu a wato mawani, abinda za su hana karɓan addu'an ya zamanto ainihin babu su. Duk lokacin da abubuwan nan guda huɗu su uku suka tabbata, to lalle makami idan an jefa shi to za a yi nasara, za a yi nasara ƙwarai ainihin da gaske. Yayin da aka samu saɓanin abubuwan nan guda uku kuma, to za a yi saɓanin makamin, ma'ana wal Allah inda aka jefa shi sai ya zamanto kuma ba nan ainihin ya sauka ba. Hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam: la yaraddu al-qada illa du'a wa la yuzidu fil umri illa al-birr. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Ba abun da ke mai da alqada'u, hukuncin Ubangiji, kaddarawan Ubangiji, illa du'a, sai dai addu'a kawai. Addu'a ce take mai da kaddaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ba abun da mutum yake daɗa masa albarkar rayuwarsa kuma sai birru, sai aikin ƙwarai. Wannan hadisi ma ce ingantacce ne. Wa qad ahsanahu Shaykhul Albani, Shaykhul Albani ma ya inganta wannan hadisi. Wa huwa yuhaddisu, yana ba da hadisi ne an du'ai, bisa addu'a, yaruddul qada. Ma'ana shi addu'a yana mai da kaddara ne, amma kaddaran da ya zama muta'allaq, ma'ana an rataye da shi ne, ba kaddaran da ya zama mubraman ba. Allah ya tabbatar da tabbas sai an yi shi. Akwai kaddaran da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddarta, amma idan ka yi addu'a ko ka yi sadaka, sai Allah ya musanya wannan. Suna nan da yawa. In ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ko ka yi addu'a ko ka sadaka, Allah sai mun rufin kuma musanya shi. Akwai kuma kaddarori da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi su mubramun ne, yanke ne kawai, dole sai abun ya same ka. Yanzu kaga Allah subhanahu ba dama ka yi addu'a ka ce Allah sa kar ka mutu, ba zai yi ba. Dama Allah subhanahu wataala ya kaddarta mutuwa. Haka nan kasancewar mutum sa'idi ko kuma shaƙi, ko yaya ka kai ga aikin ƙwarai, in Allah bai kaddarta maka aljanna ba, ba yadda za ka shiga aljanna. Haka nan kuma wanda ya kaddarta masa shi ma dan wuta ne, ko da yana aikin wutan, abu ne yana aikin aljanna, ya zo gab da zai mutu, sai ka ga ya aikin wuta. Saboda haka akwai kaddarori mu'allaq wanda Ubangiji subhanahu wataala yake canzawa, akwai kuma kaddarori wanda Ubangiji subhanahu wataala baya canja su, ko yaya aka yi kuma sai sun tabbata yadda ya ga dama ɗin nan subhanahu ainihin wataala. Yamhu Allahu ma yasha wa yasbit wa indahu ummul kitab. Ubangiji subhanahu wataala yana shafe abun da ya ga dama, yani anna Allah kenan yubaddilu ma yasha'u min qadarihi. Ubangiji subhanahu wataala yana musanya abun da ya ga dama na daga kaddaransa, sannan kuma wa yusabbit, Ubangiji subhanahu wataala yana tabbatar da ainihin abun da ya ga dama. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya kaddarta sai an rusa abun da za a rusa. Yanzu kai ka isa ka canja kaddaran Ubangiji ne? Allah subhanahu wataala kawai sai dai ya kawo su, su masu rusawan, ka gansu suna rusawa kawai. Amma abun da Allah subhanahu wataala ya kaddarta, ta yi wani lokaci ya kaddarta abun da mai daɗi ne, sai ya kaddarta maka wani ya baka 100,000, wani ya baka 10,000, wani ya baka kaza, wani ya baka kaza. Kuma Allah subhanahu wataala sai ya kaddarta wani kuma ya mare ka, wani ya zage ka, wani ya ci mutuncinka, wani ya kwashe kayanka ma ya sayar. Kana ji kuma kana ganin sa, ba abin da kayya. Allah kenan. Haka in ya ga dama yake gudanar da ainihin al'amuransa. Saboda haka idan ya ga dama ya yi maka wannan, shi yasa imani bil qadri khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Dole ka ne ya zama kana da imani. Duk lokacin da mai daɗi ya zo, sai ka karɓa ka gode wa Allah. Haka nan in mai ɗacin ma ya zo, sai ka karɓa ainihin ka gode wa Allah, ka mai da al'amarin zuwa ga Allah subhanahu ainihin wa ta'ala. To amma yanzu mun sani kaddaran Ubangiji subhanahu wataala tabbas ne. To amma yanzu kenan idan kaddara ta sa mutum ya mare ka, ko ya cuce ka, ko ya zalunce ka, ko ya damfare ka, shikenan abun ya wuce tunda kaddara ne? A bai wuce ba. Allah subhanahu wataala zai saka maka. Kuma yadda wanda wata rana wani barawo ya sata zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, aka kawo shi za a yanke hannunsa, ya ce wa Sayyidina Umar, kaddara ce fa ta sa ne na sata. Sayyidina Umar ya ce, lallai kuwa kaddara ce ta sa ka kai sata, mun sani, amma mun kuma kaddara ce ta sa mu yanke maka hannu. Saboda haka kaga sai a yanke masa hannunsa. Saboda haka idan mutum ya zalunce ka, ya cuce ka, tabbas hakika haka Allah ya kaddarta maka, amma fa ainihin cutar zalunci yana kansa, hukuncin zalunci yana kansa. Ba hana ka ba, kana da dama ka kai karansa a hukunta shi, kuma dole alkali ya hukunta shi in mai hukuntuwa ne. In kuma bai hukuntuwa, akwai rabbus samawati wal ard wanda ainihin zai hukunta maka shi nan take cikin ainihin ƙaramin lokaci. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yamhullahu ma yasha'u wa yasbit. Ubangiji na shafe abin da ya ga dama kuma ya tabbatar da cikin abin da ya ga dama cikin ainihin kaddarorinsa. Saboda haka ya kaddarta mana wannan al'amari domin mu dawo cikin hayyacinmu, mu nitsu, mu yadda da cewa haka Allah ya ga dama mu rayu cikin mako guda, ba mu je ga ainihin sana'o'inmu ba. Sai dai fatanmu Allah ya isar mana bisa ainihin zaluncin da aka yi.
Wal wajibu ala kulli muslim, ya ce wajibi akan dukkan musulmi, idza futiha lahu bab du'a, idan aka buɗe masa ƙofa na yi addu'a, an yastamira fi hadha bab, to ya zarce ya shiga ta wannan ƙofa din. Duk lokacin da Allah ya taimake ka, kana samu dama za ka zauna ka tsaya ka roƙi Allah, to wallahi kai ta yi. Kar ka ce ka gaji, ba ranan bari. Kar ka ce ka gaji kuma babu ranan bari, kullum kai ta yi. Mala ya ce ya kamata ga dukkan wani musulmi da aka taimake shi, aka buɗe masa ƙofar da zai yi addu'a, to an yastamirra fi hadal bab, ya shuɗa kawai ya dinga shiga cikin wannan ƙofa, sawa'un kana lahu hajatan aw lam yakun lahu haja. Kai sawa'un abun da zai roƙan ma ko yana da buƙata ko bai da buƙata, ya roƙi Allah kai. Ko baka da bukatan abun da zaka roƙi Allah, roƙi Allah kai. Yanzu kana da lafiya, Allah ka ƙara mini lafiya. Yanzu kana da arziki, Allah ka ƙara mini arziki. Yanzu kana da gida, Allah ka ƙara mini gida. Kana da mota, Allah ka ƙara mini mota. Kana da mata, Allah ƙara mini mata. Kana da yaya, Allah ƙara mini yaya. Ko baka da bukatan abunda zaka roƙan, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala abunda kake da buƙata, har ma da abunda ba ka buƙata ne. To me hikiman ka roƙi abunda baka da buƙata kuma? Malai yake cewa hikiman da ke cikin haka shine ke cewa awwalan, farko dai, ya ta'abbadu Allah azza wa jalla, ibada kake yi da yin addu'a din. Addu'a ya ce huwa ibada, addu'a ainihin ita ce ainihin tsantsan ibada, ibada ce ainihin addu'a. Saboda haka lokacin da kake roƙon Allah abun da kake baka da ma bukatansa, kana da kyakkyawan sakamako a wajen Allah ainihin subhanahu wa ta'ala. Sa'annan kuma bare kuma abun da kake buƙata din kenan, bare abun da kana bukatarsa shi kuma ai yafi, har ma yafi wancan din ko. Saboda haka duk lokacin da aka buɗe maka ƙofa na kai addu'a, to ka tsaya ka roƙi Allah subhanahu wataala roƙo ainihin na gaskiya, azza wa jalla, ka girmama shi, ka roƙe shi bi asma'ihi, ainihin da sunayensa, da sifatihi, da sifofinsa wanda suka kasance ainihin kyawawa.
Wani mai kama da shi.
Da jarabobi masu yawa wanda ainihin kuma ya fi ma abin da aka jarabce ka da shi. Saboda haka mutum ya iya sani cewa abin da Allah subhanahu wataala ya saukar masa to shine mafi alheri gare shi fiye da abin da shi yake tsammani. Ihsanan ilaihim ne wa lutfan bihim. Wannan Ubangiji subhanahu wataala wannan jarabawa kyautatawa ne zuwa gare shi ga rausasawa ne. Fa iza sallama al-abdu lillahi wa aiqana, yayin da Ubangiji, yayin da bawa ya abun nan ya miƙa wa Allah subhanahu wataala, ya sakankance da cewa Ubangiji subhanahu wataala ba shine sarkin sarakuna, shine mamallakin jin daɗi, shine mamallakin kuma rashin jin daɗi ne. Wal amru amruhu, wannan abu ba al'amarin Allah ne, haka ya ma ya faru. Wa annahu arhamu bihi min nafsihi, mutum kuma ya ji a ransa cewa Allah ya fi tausayinsa akan kansa. Ba qalbuhu, a yayin da zuciyarsa za su yi daɗi, wa da'at hajatuhu, kuma bukatunsa ainihin za su biya, sannan kuma ainihin zai samu kusanci zuwa ga Allah ainihin subhanahu wa ta'ala. Wallahi shi yasa magabata managarta suka yi rayuwa mai daɗi, don sun mai da al'amarin su kuma suna samun sauƙin rayuwa. In sun shiga cikin tsanani su gode wa Allah, in ma sun shiga cikin daɗi su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wata rana an samu Imam Malik rahimahullah, Allah ya kansa da rahama. Imam Malik yana cikin tsananin rashin lafiya. Aka ce, "Imam Malik, ya jikinka?" Ya ce, "Alhamdulillah ala ayyi hali. Muna gode wa Allah muna cikin lafiya, muna gode wa Allah ma muna cikin rashin lafiya. Duk halin da muka samu kanmu muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala." Haka za mu kasance, wallahi haka za mu ta rayuwa. Wannan jarabawa da ta same mu, mu gode wa Allah da ka jarabce mu ya Allah da wannan jarabawa. Allah kuma ka sa alkhairi ya biyo bayan sa. Wannan dare da rana, yamma da safiya ba. Wa bi kulli halin fa samaratu du'a'i madmunatun hatta walau lam tara ijabatan. Yace a cikin kowane hali amfanin dai addu'a matattali ne, ko da baka biyan ganin biyan buƙatar da ainihin ka ba, da za ta yi ka baka gani ba, to wallahi addu'a ne mai amfani ne zuwa gare ka. Abinda ake buƙata, fa hasin zanna bi rabbika, ka tsarkake ko ka kyautata zato ga Ubangijinka. La'allahu istijaba li min haythu la a'lam, la'alla dai Allah ya karɓa min addu'a na ta inda ban sani ba ne. Allah ya karɓa mini da na yi addu'ar na ga abun kuma ya faru, ba na so ya faru, to ta wani gefen Allah subhanahu wataala ya karɓa mini. Kuma ba kai kadai ba, magabata managarta kololuwan daraja su roƙi Allah subhanahu wataala, Allah ya amsa musu, wani bai amsa musu. Ina ni ina kai? Magabata can baya sun yi ta roƙin Ubangiji subhanahu wataala wasu al'amura. Kai a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan gatan Allah wanda babu kamar shi in ka yi bi Allah, ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wurin Allah. Amma ya roƙi Allah abubuwa, wasu abubuwa Allah ya karɓa, kuma Allah bai karɓi wani ba. To sai kai ma an ka roƙi Allah bai karɓa ba, wannan ba wani abu ne ba. In ka dubi matsayinka a kwatanta ma ba ma kwatance. Sallallahu alaihi wasallam. Hadisi da Khabbab bin Arat ana ke cewa salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatan fa'alaha, qalu ya Rasulullah, sallaita salatan lam takun tusalliha. Qala ajal, innaha salatu raghabatan wa rahaba. Wata rana Khabbab yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah tare da mu, fadalaha, Ubangiji su ba Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsawaita sallah. Wato annabi Allah yana rarrashin Allah kenan ko yana sallah, yana rarrashin Ubangiji, yana fadanci zuwa ga Allah. Fadalaha, ya tsawaita sallah ne. Shi Khabbab yake cewa, ya manzo Allah, ka yi sallah tare da mu irin sallar da baka saba yi tare da mu ba. Yau ka yi sallah tare da mu amma ba mu saba gani kana yin sallar nan ba. Manzo Allah ya ce ajal, ya ce haka ne kuwa. Innaha, ita wannan sallah ana ce mata salatu ragaba, sallah ce ta kwaɗayi, wa salatu rahaba, da kuma sallah na tsoro. Sunan wannan sallah kenan. Wato sallah ce da na yi ta ina kwaɗayin wani abu a wajen Allah, sannan kuma ina tsoro iqaba da hukuman Ubangiji. Kenan yana nan bainal khawfi wa raja kenan, sallallahu alaihi wa sallam. Wa inni sa'altu Allah fiha thalatha.
Allah sai ya ce wa Khabbab, ni na roƙi Allah abubuwa guda uku, fa'adani isnani, ya bani abubuwa guda biyu, wa mana'ani wahida, kuma bai bani ɗaya ba. Sallallahu alaihi wasallam. An gatan Allah ke nufa. Ya roƙi Allah abubuwa guda uku, Allah ya bashi biyu, bai bashi ɗaya ba. To kai ka ga kai ko ɗari ma aka baka ɗaya, ma kwatanta ka da darajar manzo Allah, sai ka ce ka gode ko? Bare ma ina za ka yi addu'a da Allah bai taba maka. Naci ne ba mu shi ba. Wallahi naci mu yayi kaɗan, dagewar mu yayi kaɗan, koke-koke mu sun yawa. Amma komawa mu zuwa ga Allah to ya zama ya kaɗan ƙwarai da gaske. Da sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani abubuwa guda uku, amma kuma an hana ni ɗaya daga cikin abubuwan da na koka. Sa'altullah, ya ce na roƙi Allah kada ya karanta al'ummata da fari. Ya ce na roƙi Ubangiji subhanahu wataala kar ya sanya fari da za ta gama duk duniya. Allah subhanahu wataala sai ya ce fada ni ha, sai ya bani, ya ce ba za a taɓa cewa a ce duk duniya ko ina ana fari ba. A al'ummar manzo Allah ba za a yi ba, sai dai wani tsibiri, ba sai wani jiha ko wata ƙasa ta yi fari, amma dai duniya gaba ɗaya ba za a yi ba har duniya ta tashi. Manzo Allah ya roƙi wannan kuma Allah subhanahu wataala ya karɓa masa. Wa sa'altu Allah, na roƙi Allah kuma Allah ya sallida alaihim aduwan min ghairihim. Na roƙi Allah kuma kada ya sanya abokin gaba daga cikin wasu ba su ba. Mana kada Allah ya sanya abokin gaba daga kafirai. Na roƙi Allah kada ya sanya gaba ainihin daga kafirai, ya zamanto suna gaba, su samu ƴanci gaba ɗaya wanda za su halaka musu. Domin shi abin bakin gaban ka idan kafiri ne, to zai hana ka, zai halakar da kai, ya halakar da addini. Saboda haka su kafirai ba su taɓa samun dama na gaba ɗaya ba su hana addini kwata-kwata, wannan ba zai ba. Sai dai suna iya hana wasu kuma ba su gaba, wasu kuma suna tafi da ainihin addinin su, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin ya roƙi wannan. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala yake Allah ya zuka ba'duhum ba'sa ba'din, kada shashi ya ɗanɗani tsanani na shashi. Yana cikin musulmi, kada wani musulmi ya kashe musulmi, kada wani musulmi ya yi gaba da musulmi, kada wani musulmi ya ƙi musulmi. Sai Allah subhanahu wataala yake bai ba shi wani, ana bai amsa masa wannan addu'ar ba kan. Saboda me? Allah subhanahu wataala ya zantar da dole sai hakan ya faru a cikin kaddarawarsa, kada'i kuma mubraman, wanda an yi shi, an rubuta shi a Lauhul Mahfuz, kuma alƙalami ya bushe, kuma shi ba mu'allaq ba ne bare a ce an shafe shi, an shafe shi, an musanya shi da wani. A'a, shi Allah subhanahu wataala ya kaddarta wannan abu dole sai ya faru. Saboda haka dole sai ya faru. Haka sai ka ga wa yana adawa da kaninsa, kani yana adawa ainihin da yayansa, kanwa tana adawa da yayanta, haka nan babba yana adawa da ɗan babbansa ko da sauransu dai. Kuma yadda dai muke gani ainihin a tsakaninmu, haka yana ainihin yawan ta faruwa. Wannan tuni an kaddarta haka. Amma yanzu tunda an kaddarta haka shikenan, ni sai in zauna in ce tunda haka Allah ya kaddarta zan yi gaba da wana ko kanina? A'a, in danne zuciyata, in ya ƙi min magana in masa, in ya ƙi min sallama in masa sallama, in ya ƙi bani in bashi, in ya ƙi zuwa wurina in je wurinsa. Na yi haka na yi imani na ƙololuwa. Wallahi wannan ba kowa ke iya ba, sai ka dage. Wanda ya hana ka ka bashi, wanda yake zuwa wurin ka ka je wurinsa, wallahi sai ka dage mana. An ka dage, Allah zai taimake ka, ka danne zuciyar ka kai. Kuma ba dalili ba wai ka ce haka kaddara ba, ba ka hujja da kaddara, ba ka hujja da kaddara. Wai kaddara ce ta hana ni da yin kaza, kaddara ce ta hana ni yin sallah, kaddara ce ta hana ni azumi. A sai a kama ka a baka kashi kawai, ba ka hujja ainihin da kaddara. To abinda wannan ke karantar da mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah wasu abubuwa an karɓa, wasu abubuwa kuma Ubangiji subhanahu wataala ya zantar da su dole sai sun faru. Saboda haka duk abin da Allah ya zantar shi ma dole ainihin sai ya faru. Saboda haka mu duba wannan. Sa'an nan kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
قال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنون حتى يروا العذاب الأليم.
Qala, sai ya ce, kad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'ani sabila allazina la ya'lamun. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi addu'a, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ainihin ya halakar da Fir'auna, ya shafe dukiyarsa, ya masa kaza, ya masa kaza. Annabi Musa alaihi salatu wassalam nan take ne da ya roki Allah, sai Allah ya masa. Imamu Ibn Jauzi rahimahullah kana yake cewa ya bayyana ga ijabar Annabi Musa alaihi salatu wassalam 40 sana ko 40 sana, shekara 40, sannan aka halaka Fir'auna bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi addu'a. Ka duba Annabi Musa fa, yana daga cikin ulul azmi fa guda biyar ɗin nan, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana ciki. Amma da ya addu'a shikenan sai aka karɓa masa yanzu yanzu? A'a, sai da ya shekara 40 fa. To yanzu kai ne da kai addu'an za a karɓa maka yanzu yanzu? Eh, Allah yana iya karɓa, amma bai ga dama ba fa. Mu dai muna ta addu'an Allah ya isar mana kawai. Kai dai kar ka fasa, kar ka gaji, kai ta ji kuma Allah zai karɓa. Wallahi kai ta ji, Allah ya karɓa, zai biya maka bukatarka don isuwarsa da girmansa da ikonsa. Saboda haka shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma ainihin da yi wannan addu'a din sai da ya shekara 40 kafin aka karɓa masa. To kai ma fa akwai yiwuwar shekarun haka, akwai yiwuwar ƙasa da haka, akwai yiwuwar abin da bai kai haka ba, Allah subhanahu wataala zai karɓa maka. Abu na gaba shine cikin addu'o'in kuwa, kai ma kar kai zalunci cikin addu'a din, kar ka wuce iyaka yayin da kake addu'a ga wanda ya zalunce ka. Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, salatu da'awatin mustajabat la shakka fihinna, da'watul mazlum wa da'watul musafir wa da'watul walidi ala waladihi. Rawahu Abu Dawud. Abu Hurairah ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce salasatu da'awatin mustajaba, addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne a wajen Allah. Addu'a ta farko ya ce la shakka fihinna, ba kokonto cikin karɓan wannan addu'a din. Inji Abu Hurairah ya ce manzon Allah ne ya ce. Kenan ana jawo ka kai yaqini yayin da kai addu'a, kawai yanki Allah ya karɓa ne kawai. Da'watul mazlum shine addu'ar wanda aka zalunta, kamar kai, kamar ni, kamar saura. Addu'ar wanda aka zalunta, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce karɓaɓɓiya ne. Sannan wa da'watul musafir, da addu'ar matafi, yana cikin tafiya ka roƙe shi ya maka addu'a, ba wai sai Makka ya tafi ba, a'a, ko ina ya tafi ka roƙe shi ya maka addu'a. Haka nan da'watul walidi ala waladihi, haka nan addu'ar mahaifi akan ɗansa. Ka yi addu'a ga ɗanka, ya Allah ka shirya mini da ɗana, Allah ka masa albarka, Allah ka shirya mini da ‘yata, Allah ka mata albarka, Allah ka shirya mini da matata, Allah ka mata albarka. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Manzo Allah ya ce yana daga cikin addu'o'in da ake karɓa. Haka duk lokacin da ka daga hannu ka yi addu'a ɗin nan, to ka sa ɗanka a ciki, Allah shiryatar maka da shi. In ɗan nan yana kan halin kirki, ya Allah ka dawwamar da ɗana akan halin kirkin da yake. In ɗan yana halin banza, ya Allah ka shiryatar da shi, kai ne mai shiryatarwa, ka shiryatar min da shi. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Amma muhalli shahin namu shine da'watul mazlum. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ittaqu da'watul mazlum fa innaha tuhmalu ala al-ghamami, yaqulu Allah jalla wa ala ko jalla jalaluhu, wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ittaqu, ku ji tsoron da'watul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha tuhmalu ala al-ghamami, ana ɗaukan ta ne akan giragizai. Yaqulu Allah jalla jalaluhu, Ubangiji wanda girman sa ya ɗaukaka yana cewa, wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Wallahi na rantsi izzati da buwayata wa jalali da girmana, la ansurannaka, wallahi zan taimake ka, walau ba'da hinin, ko da bayan lokaci. Allah ne ya ce zai taimake ka matuƙar an zalunce ka kai addu'a, Allah zai karɓa. Matukar an zalunce ka, ka ce ya Allah an zalunce ni, ya Allah kana ji na, kana gani na, ya Allah kana sane da sirri na da sarari na, babu wani al'amari na da zai ɓoye gare ka, ya Allah, ya Allah kana ganin waninka ya zalunce ni, ya Allah yana da ƙarfi fiye da ni, Yana da mulki fiye da ni, yana da kuɗi fiye da ni, yana da sojoji fiye da ni. Ya Allah, kuma kai ne mai sojoji, ya Allah, kai ne mai mulki, kai ne mai iko. Allah ka isar mini, Allah ka isar mini. Ka yabi Allah subhanahu wataala da irin yabon da ya dace da shi, ka girmama shi, ka nuna masa Allah shine mai isuwa akan komi da kowa. Sai kuma ka faɗi zaluncin da aka maka. Allah subhanahu wataala ya ce wannan addu'a da kake yi turfau ko tuhmalu, ana ɗaukanta akan giragizai, Ubangiji subhanahu wataala kuma zai karɓa maka. Amma kuma kai ma cikin addu'ar kar kai zalunci, kar ka ce Allah ya tsine wa mahaifiyar wacce ta zalunce ka, kar ka ce Allah ya tsine wa mahaifin wanda ya zalunce ka. To shi ya zalunce ka ne? Mahaifi bai zalunce ka ba, mahaifiya bata zalunce ka ba, kuma baka santa ba, watakila bata san ka ba ma, sannan watakila ma ta rasu ta koma zuwa ga ubangijinta, sannan yanzu kana cewa Allah ya tsine mata, to na me? To kaga lokacin ka kai ma kai zalunci. Idan aka biya ka, Allah ya saka maka zaluncin da kai, to shi ma fa Allah zai saka masa bisa zaluncin da kai masa a lokaci guda. A lokaci guda kuma a daga ƙarshe, yan uwa, shine cikin addu'o'inmu ya zamanto muna tawassuli ainihin da ayyukanmu kyawawa, ayyukan da muka yi nagari. Kowane lokaci mu yi addu'a, mu roƙi Allah subhanahu wataala da addu'o'in da muka yi, musamman al'amuran da muke wa iyayenmu. Kana yi wa iyayenka addu'a ai ko? Da yawa daga cikin mu na san duk wanda yake da shekara kamar nawa, zai yi wa a ce mahaifiyarsa da mahaifinsa duk suna raye. Wala'alla za a samu ɗaya, wala'alla kuma a samu ma duka biyu ma sun koma zuwa ga Allah. To ala ayi halin, ai kullum kana yi wa iyayenka addu'a. Ala ayi halin, ai kana yi wa mahaifanka sadaka ko da na ₦10 ne ko ₦100. To idan ka yi wa mahaifinka addu'a, sai ka ce albarkacin addu'ar da na yi wa mahaifina, Allah ka saka min. Ko albarkacin sadakan da na yi wa mahaifina, ya Allah, ina tawassuli da wannan sadaka, Allah ka saka min. In ma mahaifan suna raye, akwai alkhairin da ka musu, ka sayi goro, ka sayi madara, ka sayi zuma, ka sayi abinci ka kai musu. To ka koma gefe ka tsaya, ka koma gefe ka zauna, ka zauna ka roƙi Allah, ya Allah, albarkacin wannan nama ko wannan shinkafa da na saya mahaifina da mahaifiyata, Allah ka isar mini bisa zaluncin da aka yi mini. Haka ma idan ka ciyar da iyalanka, ciyarwa wajibi ne ka ko? To abincin da kake ciyar da iyalanka, in ka ciyar da su, ka yi tawassuli da wannan ciyarwan, Allah ya isar maka. School fees da kake biya wa ƴaƴayenka, ai wajibi ne ko? In ka biya musu, ka yi tawassuli, Allah subhanahu wata'ala ya amsa maka. Haka nan sallarka, haka nan azuminka, haka nan zikirorinka, haka nan salatinka, haka nan karatun qur'aninka, haka nan kyautatawa makwabtanka, da dukkan wani aikin alkhairi in ka san ka yi shi yau yanzu nan. Kai ko kiran sallan nan da za a yi yanzu, man kira sallah an gama, ya Allah, ina tawassuli da koyi da na yi da mai kiran sallah inna, ya Allah, kai ka umurce ni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ai koyi da mai kiran sallah, ya Allah, na yi koyi, ina tawassuli da wannan koyi da mai kiran sallah, Allah ka isar mini. Duk wani aikin alkhairi, wallahi kar mu yi sakaci, mu yi tawassuli da wannan, wallahi tallahi Allah zai biya mana ainihin bukatun mu, kuma zai amsa mana, kuma zai isar mana. Mu yi, iyalanmu su yi, matayenmu su yi, iyayenmu su yi, domin duk abin da ya shafe mu nan fa ya shafe su. Na sani da yawa daga cikinmu, kai su matayenmu sun san cewa wallahi cefenen da muke musu yanzu ya canja. Dole ne to ya canja, tunda al'amarin yadda kake samun ya ragu. Su ma suna ji a jikinsu, in ka gaya musu su ma za su. Ko da haka wannan karantarwa ne nake karantar da kaina da sauran yan uwa, mu yi ƙoƙari kuma mu isar da wannan sako ko ina, mu yi tsayin daka, don abin ba mu kaɗai ya shafa ba, har garuruwa masu nisa inda muke zuwa mu siyo kayan masu ma abin ya shafe su, domin ba ma zuwa. To Allah ya taimake mu, Allah ya isar mana, Allah ya isar mana, Allah ya isar mana, Allah ya isar mana, Allah ya isar mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم يا مسبب الاسباب، يا فاتح الابواب، يا سامع الاصوات، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، اكفنا ما همنا من امر الدنيا والاخره. اللهم اكفنا ما همنا من امر الدنيا والاخره. اللهم اكفنا ما همنا من امر الدنيا والاخره. اللهم انا نسالك بان لك الحمد، لا اله الا انت المنان، بديع السماوات والارض، يا ذا الجلال والاكرام، يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، سلام على المرسلين.